Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Na Gaza Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 24, a yau insha Allah za mu tashi babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe bayan su Zahira sun tafi makaranta, ya ɗauki kuɗin ya tafi kasuwa ya siyo injina biyu. Sauran canjin ya siya masa kayan abinci har da su kayan sawa, ya siyo wasu Zahira da takalma. Kasancewar ranar Juma'a ne, haka ne yasa bai iya komawa gida da wuri ba. Bai karasa gida ba sai wajen ƙarfe 3 na rana. Mai taksi na cikin sauke masa injina ya ji ihun Zahira, haka ne yasa ya shiga gidan a guje. Safiya ce akan Zahira tana ta dukanta kamar ta samu babba. Hajara kuwa na zaune akan kujera ɗan tsugunno, ta saka tsinken a bakinta tana ta sakacin haƙori kamar ba ta wajen. Minal da Nadiya sai duka suke kai wa Safiya tana kuka. Tsabar rufewar da irin Safiya yi san bata san da shigowar Nasir da jikinsa ya kwashi wani irin rawa ba. Hajara kanta sai da ta tsorata da yadda ya shigo da bala'in sauri. Ta miƙe tana ƙoƙarin yi wa Safiya magana, Nasir ya isa wajen su ya kai wa Safiya wani irin wawura ya haɗa ta da bango ya shaƙe ta ta fara kakarin mutuwa. Hajara kuwa ihu ta saka dan da gaske Nasir so yake ya kashe Safiya. Fata kawai yake ta mutu a hannunsa a kai shi gidan yari ya huta da bakin cikin Safiya da mahaifiyarsa. Duk dukan da Hajara take kai wa Nasir san bai ji ba, har muciya sai da ya karye a jikinsa bai cika ta ba. Safiya kuwa ta taso mai a hannunsa, Hajara sai waje ta yi da gudu ta kira aka zo aka bambara Safiya daga hannun Nasir. Hajara ta yi kan Safiya tana ihun Nasir ya kashe mata ya. Nasir ko ɗakin ya shiga ya hau watso da kayan Safiya waje yana ta bar masa gidansa, ba za ta ƙara kwanar masa a gida ba. A ranar ba ƙaramar rikici aka yi tsakanin Hajara da Nasir ba. Dan da Safiya ta farfado sai da Nasir ya fitar da ita waje akan ba za ta ƙara kwanar masa a gida ba. Hajara kuwa ta dage akan sai dai ya kore su su biyan ƙarfi da yaji. Hajara ta masa fin ƙarfi, ita mahaifiyarsa ce. Ta kulle Safiya a daki akan ba inda za ta je, ai ba haka kawai Safiya ta daki Zahiran ba. Rashin kunya ta yi mata. A ranar Nasir kwana yana kuka daga tafiyar Na'imar da za a auna jininsa za a iya ganin yayi mungun hawa. Saboda tashin hankali shi kam ya san rayuwar Zahira na cikin hatsari. Bai taɓa ganin uwar da bata son ɗanta ba, bata son jikokinta ba sai mahaifiyarsa. Ya yarda uwa na iya tsanar matar ɗanta, bai san uwa na tsanar ɗanta ta tsanar zaman lafiyarsa ba. Ya zama dole ya ɗauki mataki, ina ma Na'ima ta tafi ta Zahira da Nadiya ta bar mashi sauran yaran. Ba zai dawwama yana zaman gida ba. Dole wani uzurin ya taso ya yi nesa da gida, amma in ya fita ya san yana cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. A taƙaice tun daga ranar Safiya ta fara bala'in tsoron Nasir, inda yana nan ko fitowa ba ta iya yi, gashi baya fita sai dai idan masallaci zai je. Akan injin markaɗen ma sai da suka yi rikici da Hajara, ta dage sai dai ya bar mata guda ɗaya ya ɗau ɗaya, idan aka kawo markaɗe ita ta ɗau ɗaya shi ya ɗau ɗaya. Sai dai mai tunda aka siyo injin sau biyu aka kawo markaɗe ba ƙara kawowa ba saboda masifar Hajara, har suna aka saka mata a unguwar suna kiranta da masifaffiyar tsohuwa. Nasir yadda ya ɗauka zai samu kuɗi idan ya sayi injin markaɗen, lura da yadda Na'ima ke samun kuɗi bai samu ba. Dan ba ma zuwa ake ba, wani zubin yana ma zaune a ƙofar gida za a wuce gidansa a kai wajen bakin titi da dai a zo gidansa. Tuni damuwa ta yi masa yawa. Ƙasa da wata ɗaya komai na gidan ya kare, wanda sai da ta kai shi da siyar da injinan biyu da ya ɗan bai shigo masa da kuɗin ba. A cikin kuɗin ya biya kuɗin makarantar su Zahira, sauran canjin shi ma nan da nan ya ƙare, kafin ka ce mai ɗayan ma sai da ya siya. Hajara kuwa masifa ta hauyi akan ita ta san Na'ima ce ta yi asiri aka ki kawo masa markaɗe. Ƙarfi da yaji tana ji tana gani Nasir ya siyar da injinan da ta ci burin samun kuɗi da shi ta siyi filaye. Kamar ta fashe don bakin ciki, wata 3 da tafiyar Na'ima sai gashi abin da za su saka a cikin sai na neman gagarar su. Safiya kuwa da ta ga ba za ta iya ba, aikato ta je ta nema a wani gidan masu kuɗi za ta rinka zuwa tana dawowa da daddare. Idan ta je abincin da ake bata shi take kawowa gida ta ci, Hajara na kallo. Idan ta yi magana ko sai ta ce mata kowa ta sa tafi shishi. Nasir kuwa dan abin da ya fita ya dan samo, saboda tuni ya nemi aikin lebura na gini ya fara yi, dan kuɗin da ya samu yake siyo wasu Zahiru abin da za su ci. A haka ma sai dai shi ya haƙura dan ba zai iya barin Hajara da yunwa ba. A haka Safiya ta yi albashi, Hajara ta yi ta roƙonta Allah da Annabi kafin ta yarda ta bata wani abu. Tana bata kuwa ta siyo shinkafa da kayan miya ta girka ta kasafta a kwano. Zahira na dawowa daga makaranta ta sa ta cire uniform ta dora mata farantin. Ta ba Nadiya 'yan robar miyar ta ce masa ɗau hanya su tafi su siyar mata, ta ja musu kunni akan kar su sake su dawo gida ba tare da sun siyar mata ba. Idan Nasir ya isa idan ya dawo ya mata magana ya ga yadda za ta yi da shi. Suna fita ta daka Minal tsawa akan su saka kayan Islamiyya su tafi. Minal sai da ta dan gwada mata taurin kai ta dan Bubbuge ta kafin suka bar gidan. Nasir da ke ta ɗora bulo a wani gida da ake gida, kamar an ce ya daga kansa ya hango Zahira da Nadiya na tafi a gefen titi suna rarrabewa a gefe, ga uban faranti akan Zahira, ga Nadiya ita ma da nata robar miya. Nasir bai san sanda ya duro yana mutsaka ido ba don ya tabbatar da su Zahira yake gani. Jiki na raba ya isa wajen su. Ya sauke farantin da yake ganin yayi wa Zahira nauyi, ya ce musu waye ya ɗora musu talla. Ce masa suka yi Hajara ce. Yayi shiru, ransa na bala'in ɓaci. Da ƙyar ya hiɗiya ɓacin ransa ya ce su zauna a wani dakali su jira shi yana zuwa. Ba a cikin hankalinsa suka karasa aikin ba, don har sai da bulo ya faɗo masa a kafa saboda tunani. Ana biyan sa kuɗin sa ya wanke jikinsa, ya cire kayan jikinsa, ya mai da mai kyau jikinsa. Ya tsallaka wajen su Zahira, ya ɗauki farantin abincin ya rarraba wa almajirai, ya kama hannunsu ya tare musu bas suka hau suka nufi Gwammaja. Ba shi da tabbacin gane gidan Tijjani, amma a haka ya je sai da ƙyar ya gane gidan da kwatance. Suna zuwa ƙofar gidan, Tijjani na isowa a Vespa. Ko bakin bai yi sosai bai duro daga Vespa don murna ya runguma Nasir cikin murna. Na'ima, kwana 2 kawai ne a garinmu da na je da ashe sun daɗe suna nema na sosai. Na ji mutuwar mai unguwa da nake jin sa tamkar mahaifina. Ashe shekara ɗaya kenan da rasuwarsa. Kafin rasuwarsa ya sayar da gidanmu, ya ɓoye min kuɗin. Duk lokacin sosai ake son siyan gidan hayan da ya saka kuwa sai ya gama kamar mutanen ciki ba ta gidan suke. Haka ne yasa ya sayar da gidan akan duk lokacin da na zo sai a bani kuɗin. Kuma sam ba zan ji haushin siyar man da gidanmu da ya yi ba. 370,000 ya siyar da gidan namu. Kafin rasuwarsa haka yi ta roƙon 'ya'yansa da matansa akan dan Allah kar su taɓa min kuɗina. Duk lokacin da na zo a damƙa min kuɗina. Sosai na ci kuka na gode wa Allah da rashin mai anguwa. A haka na kwana 2 cikin zuciyata ba daɗi. Uwa uba ga tunanin yarana da ya dame ni, ko baccin kirki ba na iya yi. Saboda ina tunanin kamar suna can suna shan duka a wajen Safiya. Abin da zai taimake ni kawai shine kila Nasir ba zai yarda a taɓa min su ba. Da wannan tunanin hankali na ke dan kwanciya. Sosai iyalin mai unguwa suka nuna min soyayya da na tashi dawowa don kaya suka bani sosai na amfani, don ban gaya musu abin da ke faruwa da ni ba. Karfe 3 na rana na iso gidan kanwar anti. Ina zuwa kuwa na tadda anta a gidan. Ba zan manta anta a rayuwata ba, ta min abin da har na mata ba zan manta alherinta a gare ni ba. Ina sallar la'asar muka tafi Ɗorayi da ita. Ta kai ni gidan da ta kama min, ta hau min bayanin da ƙyar mai gidan ya yarda ya ba da haya, dan ya ce siyarwa zai yi, amma ko yanzu ya samu mai siya zai mai da mana kuɗi na ne na siya. Gidan mai kyau ne, ɗakuna biyu da ban ɗaki biyu da falo, sai ɗan ƙaramin shago a ƙofar gida. Gwada tambayar ta na yi nawa ne gidan, ta ce min 320,000. Take na ce mata zan siyi gidan. Kamar wasa ta raka ni wajen mai gidan. Na nemi ya siyar min 250,000, da ƙyar ya siyar min a 290,000. Washe gari muka kai masa kuɗin gidan, ya ɗauko takarda gidan ya bani. Anta sai murna take min, ni kuwa sai tambayar ta nake tana ganin yara na, ce min tai tana ganin su, kar na damu, Nasir na kula da su dan ta saka ido a kansu. Take na ji hankali na ya dan kwanta. A cikin kwana 3 na ja wutan NEPA a gidan. Anta ta nemo min katifa sakan han na biya da ɗan ledar tsakar ɗaki da ɗan kayan amfanin gida da ba za a rasa ba. Wata Hassana da take bazawara da ta kasance yar uwarsa ta kawo min akan mu raga kwana tare, dan ina tsoron kwana ni kaɗai. Hassana kuwa za ta iya girme min, amma tana da kirki. Makotana na zaga na ɗan duba abin da ba a samu a gora, na ga har da dai markaɗen sai sun yi tafiya mai nisa suke samu. Ana kuma neman ruwan sanyi, kayan provision ma sai sun yi tafiya mai nisa. Take kuwa na neman injin sakan hannu na siya, don gaskiya ina son sana'ar markaɗen don ya shigo min da kuɗi. Cikin ikon Allah kuwa sati ɗaya da siya aka fara min layi, don har Hassana taya ni take yi idan na gaji. Kamar wasa sauran kuɗin hannuna na nemo kafinta ya bubbuga min santa. Kanta na ɗan zuba provision ɗin kaɗan, su magi, biskit, biredi da alewa da littafan makaranta, don na ga ana yawan nema. Shi ma sati da fara siyar da provision ɗin Rabbi ya sanya min albarka. A hankali sai gashi shagon ƙofar gida ya cika da kaya. Sai gashi a cikin wata 2 har freezer na siya. Shi ma na saka a shagon ina siyar da ruwa. Ni kan a wannan gaɓar sai dai na ce alhamdulillah, idan kuɗi ko ta ina shigo min suke. Abin da yake damuna bai wuce kewan yarana da nake kwana ina mafarkin su ba. Wani zubin a mummunan yanayi wannan abu shi yake hana ni sukuni. Ko abinci ba na iya ci, gashi dai komai na samu cikin rufin asiri. Amma tunanin yarana ya saka ni bala'in rama. Na bi tunanin Zahira don jikina na gaya min tana shan wahala a hannun Umma da Safiya, ko da kuwa Nasir na nan.
Sau uku ina zuwa unguwar da laƙab na tsaya a ƙofar gida na ga ko zan ga wani ya fito daga gidan a cikinsa, sai dai bana ganin su. Sai dai na ga Nasir da ya bala'in rama ya fita hayyacinsa sosai yake karya min zuciya. Idan na gan shi a haka zan ƙarashi tsayuwata, idan na gaji na ƙarasa gidan anta ta ce ban kar na damu. Ɗazu ma ta gansu lafiya lau suke, ba abin da ya same su. Har tambayar Zahira tana yi da ke da bala'in zurfin ciki ta ce mata ba komai. A haka zan dawo da tunaninsa a raina, ni ma rashin su kusa da ni ne ya saka ni mungun rama. Dan sana'ar tawa dan Hassana na riƙewa ne. Da ba zan iya taɓuka komai ba. A yanzu da aka tafi wata 3 rabona da 'ya'yana na ji ba zan iya jurewa ba. Ina buƙatar ganin su ko ta halin kaka. Haka ne yasa na yanke zuwa gidan anti idan sun zo Islamiyya na gansu koda daga nesa ne. Nasir. Tijjani cikin tsananin murna ya riƙe hannun Zahira da Nadiya ya ce su shiga daga ciki. Nasir ya girgiza masa kai akan ba zai shiga ba, ya dai shiga da yaran ciki su gaida Murjan. Tijjani girgiza kai yayi yana wallahi sai ya shiga ciki, ta ma zai zo gidansa bai shiga ba. Akan dole Nasir ya yarda suka shiga ciki. Tijjani sai bashi baki yake cikin murna. A tsakar gida Nasir ya coge. Tijjani kuwa sanin halinsa ya sa ya ɗau babbar tabarma ya shimfiɗa. Nasir ya zauna, shi ma ya zauna ya hau kwala Murja kira su Zahira kuwa sai kalle-kalle suke suna daga gefensa hannunsa cikin na Nadiya yana tambayar su makaranta. Murja fitowa ta yi tana hamma da cikinta da bai fi na wata 5 ba. Ta tsani tana bacci a tashe ta ko kaɗan ba ta san da zuwan su Nasir ba, haka ne sa ta fito da ɗaurin ƙirji. Ganin kuma Nasir bai saka ta koma ba illa ya tsana fuska da ta fara yi tana ƙare wasu Zahira kallo da Tijjani ke ta bashi baki yana ci gaba da jan su Zahira da hira. Nasir kuwa kansa a sunkuye yake, so yake idan matar gidan ta fito suka gaisa sai su fita da Tijjani waje su yi magana da ke tafa da shi. Tijjani kuwa sai da ya dago ya ga Murjan ta daga labule daga bakin ƙofa ta toge, daga yanayinta ya san yan rashin mutuncin ne suka motsa, haka ne yasa ya miƙe ya shiga ciki tare da jan Murja su koma ciki. Yayi ƙasa da murya yana, ya ina kiran ki zo ki gaisa da yayana za ta kame daga bakin ƙofa. Shine fa yayana Nasir da nake baki labari, waɗannan ƴaƴansa ne. Da Allah ki sako hijabi ki zo ku gaisa. Bata ce komai ba ta koma ɗaki ta sako hijabin. A rayuwarta ko kaɗan ba ta so wani ya raɓe su, har Tijjani ma ba ta so ta ga yana mu'amala da mutane. Dan ko abokanai ma cikin makirci take raba su. Idan ka ga wani a gidan to danginta ne ko ƙawayenta ne, amma Tijjani kan ba ta so wani nasa ya zo wajensa. Haka ne yasa ta sha mugayen albashi, idan tsautsayi ya sa su Hajara suka ƙara dawowa gidanta sai ta musu abin da har su koma ga Allah ba za su manta da ita ba. Tijjani ko yana fitowa bai tsaya jiran fitowar Murja ba, dan ya riga da ya san halinta, ruwa da abincinsa ya ɗauko ya zo ya ijiye a gaban sa. Nasir yana yi haƙuri yanzu Murjan za ta fito, ya san halin masu ciki. Daga nan ya ɗau filet ya buɗe flask ɗin ya hau zuba shinkafa da wake da aka yi jollof ɗinsa da busasshen kifi. Murja kuwa har wani taris ta yi don baƙin ciki don tana da bala'in ruwa. Ko wani ne ma ya zo daga gidansa haka zai ƙaraci zamansa ya tafi ba tare da ta masa tayan abinci ba, ko da kuwa tana cikin girkin kazo. Za ta iya gwammacewa ta zauna da yunwa har sai ka tafi. Da kyau ta saki fuskar ta tsuguna daga bakin ƙofa ta hau da Nasir cikin fara'a. Nasir ko ya dago ya amsa cikin sakin fuska yana dan karantar yanayin Murja a fuskar dai kamar babu ruwanta. Za ta yi sauƙin kai, haka ne sa ya dan ji sanyi a ransa. Bayan sun gama gaisawa ta koma ciki ta laɓe jikin labule tana kallon Zahira da Nadiya da ke ta zabga loma saboda yunwar da suke ji. Dan yunifom kai suka cire Hajara ta dora musu talla ta bari sun ci abinci da Nasir ya ɓoye musu a ɗaki ba. Don waje na musamman Nasir yake ɓoye musu abinci a ɗakin da iya su Zahira ne kawai za su san abinci ne a wajen, saboda kar ma Hajara ko Safiya su zo ɗakin su ɗauke. Kamar ta fashe don bakin ciki shi ko Nasir tura abincin da Tijjani ijiye daga gaban sa ya gyara murya ya dan fara ba wa Tijjani labarin duk halin da yake ciki da tafiyar da Na'ima ta yi saboda masifar mahaifiyarsu, da yanda ita ma Safiya take cin zalin yaransa, har zuwa kan tallan da mahaifiyarsa take ɗora wa yaranta da ya san ya zarto gidansa da su. Tijjani shi ma labarin irin zaman da suka yi da ita ya bashi a ƙarshe da wallahi na ga ba zan iya ba. Na ce su tafi don wallahi ba zan iya jure abin da kake iya jurewar ba. Umma a madadin ta rinka riƙe girmanta tana kwantar mana da hankali saboda halin da muka tsinci kanmu na babu wanda duk ita ta jawo mana ba. Hakan bai ishe ta ba sai ta daga mana hankali. Ba irin surutun da bata yi min akan na rabu da Murja ba daga auren mu fa. Ni ban taɓa ganin mai irin halin Umma ba wallahi. Ita kuma shegiya Safiya a madadin ta rinka gaya mata gaskiya shine take tunzura ta. Kamun daidai da ka hana ta dora wasu Zahira talla, dan ni kan ba ma zan iya da ita ba. Dan da ni ne ma Wallahi siyar da gidan zan yi na gudu da yara na. Ƙarfi da yaji kana zaune kalau da matar rufin asiri ta raba ku. To ya yanzu wani aiki kake yi? Ta ya za ka rinka aikin leburanci da ke da wahala? Nawa ma kuɗin yake da zai ishe ka ka kula da yaran nan? Mai zai hana ka nemi aiki wani wajen ko Allah zai saka ka dace? Kamar yadda ni ma Allah ya taimake ni na samu aiki a wani kamfanin robobi a Sharaɗa. Duk sati suna ba mu 2,000, ƙarshen wata kuma su biya ni 10,000. Da za ka samu irin wannan aikin yaya nake gada ya fi. Ni ma wani ne ya nemo min aikin, zan masa magana, idan Allah ya sa an dace sai kai ma ka rinka zuwa da wannan aikin wahalar da kake yi. Tijjani, ina neman aikin samun ni dai ban yi ba. Ba zan iya ƙirga wuraren da na kai takarduna ba, amma har yanzu ba a dace ba. Ya zan yi? Dole na rinka leburancin mu samu na abinci. Yanzu dai abin da ya sa na zo wajen ka, so nake ka taimaka min dan Allah. Yaran nan su zauna a wajen ka zuwa dan wani lokaci kafin na shawo kan Umma. Dan wallahi ba na son tallan nan. Duba ka ga Zahira ta girma, dan ma ba ta da girman jiki. Amma kana gani ka san ta fara zama budurwa. Ta ya zan yarda a rinka dora mata talla? Zahira da Nadiya Umma ta fi takurawa. Haka ne yasa ni ce bari na kawo su wajen ka su zauna, ni kuma yanzu idan na koma zan nuna kamar ban san inda suke ba. Kaga idan an kwana biyu sai na zo na ɗauke su kamar an gansu ne. Ina ga haka ne kai zai saka Umma ta haƙura da tallan da take sa su yi na ƙarfi da yaji. Na so Na'ima da ta tashi guduwa ta tafi da ko iya Zahiran ne, ni kuma ba na son bin bayan ta saboda Na'ima ta yi haƙurin da Umma ko ni ba zan so ma bin bayan ta na ce ta dawo ba. Gwara ta huta, idan an kwana biyu sai na kai mata yaran. In ta ga za ta riƙe su shikenan, idan ta ga ba za ta iya ba sai mu dawo. Yaya, ba sai ka haɗa da Allah ba, yaran nan ni ma 'ya'yana ne. Nan ma gidansu ne, sauran ma idan kana ganin Umma za ta takura masa ka kawo su. Wallahi zan riƙe su, yanzu ina cikin rufin asiri, abin da za su ci ba zai gagare ni ba insha Allah. Umma kuma Allah ya shirye ta. Sai dai makarantar su ne ban sanya za a yi ba, tunda ka ce Zahira na firamare ko kuma tatam. Haƙura za su yi na ɗan lokaci kafin komai ya warware. Zan je makarantar da kaina. Tijjani, na gode sosai da taimakonka a gare ni. Zahira da Nadiya kawai nake so su zauna a nan. Don su tafi matsawa, gobe zan ɗauko musu kayan su a ɓoye na kawo musu. Insha Allahu, sai dai ka taimaka min kar su zauna haka, su rinka zuwa Islamiyya. Dan na kamar akwai makarantun Islamiyya a layin naku. Haba yaya, wallahi ba zan iya biyan ka alherin ka a gare ni ba. Insha Allahu baka da matsala. Kaya ka bar shi, zan siya musu ko da gwanjo ne, ba sai ka wahalar da kanka ba. Zan kuma saka su Islamiyya, ina samun kuɗi har bokon zan iya saka su insha Allahu. Da fatan matarka ba za ta damu ba, dan ba na son na takura ta. Haba yaya, wallahi ba za ta damu ba, ai ta ma samu yan tayin hira, tana da son mutane sosai. Tabɗi jan Murja ta ce bayan ta gama jin duk abin da suka ce, ta nufi ɗakin ta a fusace. Nasir kuwa ya yi ta yi wa Tijjani godiya, ya miƙe akan zai tafi ya kira Murja ya mata sallama. A ɗaki ya tadda Murja tana kada kafa, ko lura da fuskar ta bai yi ba. Ya ce ta fito su yi sallama da yayinsa zai tafi. Daga hakan ya sa kilawale ya yi waje. Murjan ta bi shi a baya tana ƙaƙalo fara'a, tana fitowa ta yi ƙasa da kai tana har za ku tafi? A uwar gida, ni kaɗai zan tafi dai. Su Zahira za su ɗan zauna su kwana biyu saboda wani ɗan dalili. Da fatan dan Allah ban takura ki ba. Haba yaya, wani irin takura? Nan ma ai gida ne, kar ka wani damu. Godiya Nasiru ya ta yi wa Murja. Murja kuwa har da riƙe hannun Nadiya su yi rakiya har waje. Sai da suka daina hango su Tijjanin suka hau Vespa dan ya fita da shi titi. Murja na ganin sun wuce ta yarfar da hannun Nadiya ta ja baya tare da musu wani irin mungun kallo. Tana yan bura uba, daga zuwan ku saboda kwaɗayi za ku hau cinye min abincin da na girka. Shegu dangin kwaɗayi, za ku ci ubanku ne. Da ni kuke magana haka kawai ina zaman zamana a kwaso min gayya. ‘Ya'ya har guda biyu, uwar ku ba ta kasa riƙe ku ta gudu, shi ne ni aka raina wayo. Za a wani kawo ku wajena, shi kuma Tijjanin zai zo ya same ni. Kuma wallahi kun gama cin rabon ku. Daga haka ta wuce ɗaki fuhu tana bakin cikin abincinta da suka ci sosai, ta rinka shirya kubar da za ta yi wa yara da ba su je ba ba su gani ba, wanda idan suka ji azaba da kafarsu za su gudu. Zahira ko kuka ta fara yi, Nadiya ko na kikkifta ido. Zahira duk da kankantar shekarunta gani take bayan mahaifiyarsu da mahaifinsu babu mai ƙaunarsu, har suna murna za su zauna a gidan Baba Tijjani da suke ganin kamar sai sun fi jin daɗin zaman nan akan gidansu, sai dai daga yadda Murja ta nuna musu yasa Zahira ta ji dama sun bi bayan mahaifinsu. Tijjani ko yana fita da Nasir bakin titi ya ɗauko duk kuɗin jikinsa ya bashi, ya ƙara masa alƙawarin idan ya samu sarari zai zo idan suka yi albashi. Godiya Nasir ya masa sosai, ya tarbas da zai je Gadon Kaya ya hau. Tijjani kuma ya juya ya koma gida.
Murja tana jin karar Vespa ta duro daga kan gado ta yi waje ta yi wajen su Zahira ke raɓe, ta riƙo hannun su biyan a daidai lokacin da Tijjani ya shigo da Vespa ya faka. Murja kuwa ta hau cewa, kaga tun da kuka tafi nake fama da su akan su shigo suka ƙi, wannan kamar wata ƙaramar yarinya har da kukanta, wai sai ta bi bayan babanta. Ta ƙara shi tana nuna Zahira. Kukan me yake yi Zahira, ba kya son ki zauna da mu? Tijjani ya ce a daidai lokacin da ya ƙarasa wajen su yana riƙo hannun Zahira. Girgiza masa kai Zahira ta yi, Murja kuwa ya harare ta a bakaice sosai take ganin kamar Zahira munafunci ne yasa take kukan saboda ta haɗa ta faɗa da Tijjani. Dan duk da kame mata Tijjani da mahaifiyarta ta yi, wani zubin in ya tashi sai ya butse mata. Cikin falon suka shiga, Tijjani ya zauna akan kujera ya zaunar da Nadiya a gefensa. Ya kalli Murja yana, dan Allah ƙara ɗora mana wani abincin, yunwa nake ji wallahi. Wallahi na ɗazuma da ƙyar na dafa, ko ɗanɗanawa ban yi ba, ka ba wa yaran nan da babansu. To sai na ƙi ba su Murja, wani irin magana kike haka yayana na ba wa abinci ba, ke mai yasa kike haka ne? Mai da an zo wajen ka ka ba da abinci an ci gaskiya, ki gyara halinki. Bari na yi sallah na shiga da kaina na dafa abincin. Daga haka ya miƙe ya shige ɗakin. Murja ta bi shi da wani irin kallo, ta maido kallon ta kansu Zahira da take ji kamar ta jawo su ta rufe su da duka. A haka ta daure ta yi waje ta ɗora musu jalof ɗin taliya tana zagin Nasir da 'ya'yansa da take ganin sun zo sun takura mata. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 27.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.